Ba su sanya aka yi Tinubun ya zo ya yi nasara ba, za su dinga haɗa husuma. Ai ko babu komai ka san El Rufa'i, duk da shi ba za ka kira shi mu ne muhajiruna, domin mu muka fara tallan Tinubu. Kaga ko gwamnoni ba su da irin wannan hular ta a Legas ake ɗinka min ita, sai dai kaga sun sa wata hula wacce ba ta da fasali, domin ni in zan abu da gaske nake. Ka gan su nan duk hulunan nan saboda Tinubu na ɗinka su, amma da na ga tafiyar babu mutunci, babu sanin abu daraja, kawai sai na watsar da tafiyar.
Yanzu kan wancan kana zargin shiga tsakanin Malam Nasiru El-Rufai aka yi da shi Malam Nuhu Ribadu.
Ƙwarai da gaske, domin babu yanda za a ce ai har in El-Rufa'i Nuhu Ribadu zai aurar da ‘yarsa, El-Rufa'i ya ba da ita a matsayin waliyi. Wannan abin ya kamata fa mu dinga tunani. Idan dai har Nuhu zai haifi ɗa ya sa masa Nasiru, mu dinga tunani fa. Wannan abin da kake gani gabaki ɗaya lokaci ne ɗan ƙanƙani za a yi shi a gama. An daɗe an yi shekara 8 sai ka ji Allah ya manta da mutum yanda aka manta da Sanata Mantu.
Yanzu idan za ku bashi maki, maki nawa za ka bashi?
To ai yanzu Tinubu a'in ma daɗa danna ta ike a rogo. Saboda haka ni ban ga lokacin da a'i za ta fita a rogo ba, ina zan ba da wani maki.
Barkanmu da zuwa shirin siyasar zamani daga nan DW Hausa, shirin da ke yin kallo akan batutuwa da dama a fagen siyasa a matakai daban-daban. A wannan shiri na yau muna tare da Mustapha Salisu Fernandes, ɗan jam'iyyar APC, na za mu tattauna batutuwa da dama a tare da shi. Daga cikin batutuwan da za mu tattauna akwai batun kame na tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, da kuma zarge-zargen da suka biyo bayan haka, amma a wani salo na kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙwabcin mai akuya ya sai kura. Malam Mustapha, muna maka barka da zuwa.
To jama'a, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To a makon da ya gabata har zuwa wannan mako da muka shigo ciki, akwai wancan batu dai da ake ta ci gaba da dambarwa a kansa. Ban san kai ya kake kallon wannan lamari ba.
Na farko dai muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu a wannan daidai wannan lokaci muke gabatar da wannan hira. Kuma ni babban abin da nake addu'a kullum, waɗannan younger generation da ake haifa a ƙasar nan, kada Allah ya sa da ranmu su taso su ga wannan kwamacalar da ake a ƙasar nan. Saboda abubuwa ne ake yin su babu kai babu gindi. Gabaki ɗaya mutane sun riga sun yi losing ground, babu sanity, kowa yana abin da ya ga dama, kawai kowa burinsa ya samu me zai ci. Saboda haka mun sauka daga kan abin da su wato founders na ƙasar nan, colonial masters, suka ɗora ƙasar nan a kai. Yau ƙasa ta zama babu babba, yau arewa an zama babu wanda zai yi magana muryarsa ta yi amo. So mu ba mu taɓa tunanin za a zo wannan gaɓar ba, kuma duk waɗanda kuke kira suna zuwa suna fashin baƙi, suna zuwa ne suna faɗar ra'ayinsu don abin da za su samu. Duba da na ga wanda ya zo ya yi fashin baƙi ma a kafarku yana sukan shi Nasiru El-Rufa'i, wanda bai san alaƙarsu da mai girma NSA ba. Tsohuwar alaƙa ce. Ni ka ga mun yi tafiyar CPC da Malam Nasiru El-Rufa'i, amma ni bai taɓa a siyasance, ni ba mu taɓa abin nan da shi ba, domin shi kamar mutum ne capitalist, ni kuma a tsarina ina son a dinga check and balance, in an ciza a hura. Saboda haka, amma duk ba wannan ba ne ba. Yau ya zamana cewa duk alaƙar da take tsakaninsu a ce ta zo ta lalace. So wannan abun akwai tashin hankali. Duka abin da yake faruwa na mulki zai ƙare. Mulkin Allah shi ne kaɗai tabbatacce. Saboda haka idan mutane har za mu tafi a haka, to gaskiya da matsala. Ya kamata mu duba, mu tsaya mu yi wa kanmu hisabin kanmu da kanmu. Domin idan ka duba duk ko da an yi wa NSA laifi, to sai i duba i gani, inda mutane za mu bi tarbiyyar koyarwa ta addinin Musulunci, wallahi tallahi da mun zauna lafiya, domin addini bai bar mu mu tafi sakakai ba. Duk abin da aka yi maka kai haƙuri, domin in ka duba ka tafi Suratul Yusufa, abin da Allah yake faɗa a ciki da surar ta zo ƙarshe, innahu man yattaqi fasbir inna Allaha la yudi'u ajral muhsinin. Haƙiƙa Duk wanda ya haƙuri ya miƙa lamarinsa da Allah, to ƙarshe shi yake da nasara. Amma yau a ce wai mutum in yai maka abu, ko kana da madafun iko sai ka rama, ko kuma shi ma wancan in ya samu dama ya rama. Ya kamata mu gaya shugabanni gaskiya, domin duk abin da i farko yana da ƙarshe, every beginning has an end. Yau ka duba da mulkin Buhari da komawarsa ga Allah, da wankan da aka sha, da ƙasashen duniya da aka zaga gabaki ɗaya shekara 10. Yau mutum ko ba shi da tunani ya kamata ya tsaya ya ga cewa wannan duniyar ba mu zo don mu dawwama ba. Kuma in ka duba irin abubuwan da suke faruwa yau, fi sabilillahi, mu koma suratul Yusufa, lokacin da ya ga mulki ya gama mulki ya taho ƙarewa, me yayi? Addu'a ya rabbi qad ataitani minal mulki wa allamtani min tawil ahadi fadiris samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bisali. Wato abin da ake nuna maka, duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Amma yau saboda ɗan mulkin da za a samu a an daɗe a yi shekara 8, a zo a raba zumunci, a zo a ce dan wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, shi ma a yi masa kaza, wannan duk ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin ƙananan, wato kaɗan ɗin mutane wanda na fara tallan Tinubu, domin tun lokacin da fadar shugaban ƙasa ba ta tare da shi, ni an san ina tare da Aisha Buhari, hatta fadar shugaban ƙasa ba shi take ba, amma ni haka zan ɗau jirgi, zan shiga jirgi in je Legas, in je in samu 'yar gidan Tinubu, number 10 Ikeja Sunday Adegun, Folashade kenan, Iyaloja, mu zauna da ita mu strategizing yanda za mu ƙwatar wa mahaifinta wannan national cake ɗin. Domin kowa ya san ni a National TV yanda nake ƙoƙari, ka gane ko, yanda nake magana akan cewa lallai a tabbatar Tinubu ya samu takarar nan domin ya ba da gudunmawa. Amma yau a ce an zo wannan harkar mun ga gabaki ɗaya babu integrity a ciki.
Kafin mu zo ga wannan ɓangaren, ɗazu ka yi magana
Saboda in ba bambaɗanci za ka yi ba da tumasanci, ba za a saurare ka ba, za a baka gaɓar tambaya. Ai national politics nake, sai ka bani dama.
Eh, akwai gaɓar da nake son kafin mu barta.
Saboda haka ni kuma To bari in baka dama.
Yawwa, ɗazu ka yi magana akan tsakanin Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan Kaduna, da kuma shi Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro. Ka ce kamata ya yi a samu ya yi haƙuri. To amma bisa ga yadda tanadin dokoki yake, yadda masana suke bayyanawa, a wannan zargi da ake yi ba laifi ne na mutum tsakanin mutum da mutum ba, laifi ne na tsakanin ƙasa da sauran da ya shafi sauran al'umma, ba wai iya shi Malam Nuhu Ribadu aka yi wannan laifi ba.
Aya Alkur'ani ma Allah ya saukar da ita ya canja ta da wata. Domin lokacin da Allah ya ce azzaniyatu wazzani, sai kuma i saukar ice ko da ma wanda yake ba lalatacce ba zai iya auren wacce take lalatacciya. Saboda haka babu abin da zai zama cewa tunda dai an ce ga abin da i, akwai abin da mu ba ma son Allah ya mana gafara ne? Ka gane ko? To Allah haka yake cewa Alkur'ani, shin ku yi afuwa, to shi ku ba kwa son Allah ya muku gafara? Saboda haka shi wannan tafiyar da ake, wato idan giwaye biyu suna rigima, ciyayin gurin su suke shan wahala. Kuma yau ya zamana cewa ba za mu fito mu gaya shugabanni gaskiya ba. Yanzu kai daidai ne a ce tunda aka ɗauko siyasa, duk wanda aka san da zumunci tsakaninsu, ko ka kawo gwamna ya gaje ka, a ce kun ɓata da shi? To yanzu dan Allah wa za ka gani a hanya ka yadda da shi? Idan aka tafi a haka, ya kake tunanin idan ka bar zuri'arka za a ji kansu a duba maka su? Wannan shi ne tashin hankalin. Gabaki ɗaya shekarun fa sittuna au saba'una ne. Saboda haka idan muna tafiya haka, ina mai tabbatar maka da cewa za mu tafi babu wato aminci, za mu bar bayanmu babu wanda zai kula da ita. Domin yanzu idan da za ka ga irin abubuwan da suke faruwa a rayuwan nan, wallahi tallahi mutane duk ya kamata mu dawo, hankalinmu ya dawo jikinmu, mu saita tunaninmu. Akwai wani wanda ike, bari in ɗan baka, yake mana wa'azi bayan mun idar da sallah, yake cewa mutane mu ji tsoron Allah, domin iyayenmu da kakanninmu suna gyaran maƙabarta, ice duk waɗanda aka binne daga shekara 50 zuwa 100 baya, wallahi in suna gyaran zaka ga ka same su lafiya ƙalau, babu abin da ya taɓa su, linkafaninsu yana nan. Amma waɗanda ake binnewa daga shekara 30 zuwa yanzu duk sun ruɓe sun ragargaje.
So kaga kenan wannan wa'azi ne, ya kamata mu tsaya mu duba mu gani, mu gyara tsakaninmu da Allah. We are not here for permanent. Saboda haka in dai har wasu za su zo waɗanda ba su ma yi tallan Tinubun ba, ba su san ya aka yi Tinubun ya zo ya yi nasara ba, za su dinga haɗa husuma. Ai ko babu komai ka san El Rufa'i, duk da shi ba za ka kira shi mu ne muhajiruna, domin mu muka fara tallan Tinubu. Kaga ko gwamnoni ba su da irin wannan hular ta a Legas ake ɗinka min ita, sai dai kaga sun sa wata hula wacce ba ta da fasali, domin ni in zan abu da gaske nake. Ka gan su nan duk hulunan nan saboda Tinubu na ɗinka su, amma da na ga tafiyar babu mutunci, babu sanin abu daraja, kawai sai na watsar da tafiyar.
Yanzu kan wancan kana zargin shiga tsakanin Malam Nasiru El-Rufai aka yi da shi Malam Nuhu Ribadu?
Ƙwarai da gaske, domin babu yanda za a ce ai har in El-Rufa'i, Nuhu Ribadu zai aurar da ‘yarsa, El-Rufa'i ya ba da ita a matsayin waliyi. Wannan abin ya kamata fa mu dinga tunani. Idan dai har Nuhu zai haifi ɗa ya sa masa Nasiru, mu dinga tunani fa. Wannan abin da kake gani gabaki ɗaya lokaci ne ɗan ƙanƙani za a yi shi a gama. An daɗe an yi shekara 8 sai ka ji Allah ya manta da mutum yanda aka manta da Sanata Mantu. So saboda haka irin waɗannan abubuwan muke gujewa mutane, ka yi abin da in ka gama za a ce za ka tafi da wato integrity ɗinka yanzu.
Akwai wanda kuke zargi da shiga tsakanin?
A'a, ai ka san yanzu mu yanzu me yasa muka kasa samun biyan buƙatar mu a cikin gwamnatin? Ai mu kowane ne kai in ka ɗaga yatsanka ni zan lanƙwasa maka shi, domin na san cewa ka gane ko wato wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ba arziki na ba a hannun wani yake ba. To su kuma manyan sun fi so a dinga yi musu tumasanci da bambaɗanci, ana kawo musu hirarraki wa irin waɗanda suke so, wanda kuma ka ga wannan a zahiri ai fake life ce. Saboda haka duk mutane yanzu sun tafi wato ba sa son gaskiya. Yanzu sai ka zo ka kafa gwamnati da guminka da wahalarka, sai wasu kawai su zo wanda suka fi ka iya bambaɗanci da sa riga da stati, sai su zo su yi hijacking. So saboda haka yanzu ba na ga wanda kuka yi magana da shi Anas Abba, da yanzu Anas mai isa ne da zai zo ma ice wai zai yi magana akan abin da ya shafi national siyasa, domin maganganun da i ka gani shi isa aka ce al-iqraru aula minal shuhud. Duk abin da zaka faɗa ka tabbatar da abin da zaka faɗa, domin gobe za a iya dawo maka da shi. Yake cewa a lokacin fa mu muna yin Tinubu kaman fitar ranmu, mun fito mun ce Eh, amma lokacin shi Anas yake cewa duk mutumin da ya zaɓi Tinubu ba zai shiga aljanna ba.
Tare da shi.
Wannan fa ɗan siyasa ne da kuma yau wai zai iya dawowa ya zo i ce maka ai ni yanzu mutumin Bola Tinubu ne. To ya ilahi, dan Allah dan annabiya ba za mu tsinci talatan mu a Laraba ba.
Baka gamsu da hujjojin da ya bayar ba?
Ai Ai maganan ma ai ka gane ai inna Allah ta'ala ɗayyiban, ai kai da kanka ka san mutum, ka san kana maganganu wasu inda sun iya karanta comment section, ba zuwa kawai suke su program ba su tafi, da za su iya zuwa su ga inda ake Allah wadai da abin da suke. Wallahi tallahi mutum da bai iya kwantawa ba. Amma saboda yanzu mutane kawai tafiya muke babu sauran integrity, kawai an ɗauki kawai ƙasa ta more, kowa yana abin da iga dama. Shi isa kawai zaka ga mutum ma ije i yaƙi mutum a jiya, a yau kuma in ludayinsa yana kan dawo ice wai yana tare da shi. Su kuma shugabannin Allah bai ba su wato fikira da foresight su hangi cewa wannan fa su ne mutanen da muka yi gwagwarmaya da su tun a farko, su ya kamata a taimaka. Domin kaga abin da Allah yake magana, wal muhajiruna, sai a faɗi ansar, sai an faɗi wanda aka yi gwagwarmaya da su aka yi fatahu Maka, sannan kuma a faɗi 'yan Madina. So haka ya kamata, domin dai har Allah zai ce maka sakamakon kyautatawa kyautatawa, to dan menene zaka zo mutane su sha wahala, a ce kuma me wato mai ciwo daban, mai shan magani daban, sai a zo a kafa gwamnati wasu su zo su hijacking su amfana? To ni shi isa ni na san cewa wallahi tallahi ina akwai wani Aminu ɗan jihar Kebbi, lokacin daga ni sai 'yan tsirarin mutane muke tallan Bola Tinubu. Ni na isa a gwamnatin Tinubu, wallahi ko ba ni da muƙami, idan ana abu in tsawatar, domin da jini na da gumina da mandate ɗina ina mai tabbatar maka na yi tallan Tinubu tun lokacin ina tare da Aisha Buhari, ina taimaka mata a harkar media kamar na kashe kaina. Amma yau ya zamana cewa mutane an zo ba su san ma ya aka yi Tinubun ya zama ba, Sun je kowa kaga wai shi Tinubu, kowa shi Tinubu. To ka gani, irin wannan ruruman ne bana cikin ta.
Domin kai baka tare da shi kuma ga ka a cikin jam'iyyar APC?
Ni ina tare da inda gaskiya take, kuma ni duk abin da nake magana shine cewa talaka i samu better life, talaka i samu, ka gane, sauƙin rayuwa, inflation na abinci i daina hawa, GDP ɗinmu ya hau kan saiti, yan gross domestic product ɗinmu ya hau kan saiti wanda ni da kai za mu iya rayuwa cikin sauƙi.
Amma kana cikin jam'iyyar APC ai.
Debt ɗinmu da ake Har yanzu kuwa ina cikin jam'iyyar APC, amma ban ko yanzu in na ga dama zan taka gefen faranti kowa ya hantsila, domin in na ga policy ɗin da ake tafiya bai yi daidai da ra'ayina ba. Ai ni fa ɗan Kano ne fa, ɗan kuma bakin kasuwa. Muna da su Asabe Reza, su Malam Aminu Kano. Yau akwai wanda zai zo i buɗe min ido i ce sai na yi tsarin da ike? Amma ni ina yi ne daidai da manufar da talaka zai ji daɗi. Saboda haka idan har za a saita ƙasar nan ta yi maka daɗi, ta yi min daɗi, me muke nema? In kuma kana da 'yan sana'o'inka da kake yi, ai a ce babu inflation, rayuwa za ta yi daɗi. Yau da nairarka 5,000, 10,000, sai kai abubuwa da yawa. Amma muddin ƙasa ta sha ƙwaya, ba a san daga ina ake ina za a ba, to dole ka ga mutane sun firgice, kowa ya riga ya yi losing ground. A samu mutane, ka gane, 'yan ƙaula zir, kowa ina yabon shugabanni, ina tumasanci. To mu kuma muna fatan duk rintsi Allah ya saka mu a cikin ƙalilan ɗin da Allah yake faɗa. Duk lokacin da shugaba zai zo ya sauka akan shoulder, mu ce wannan abin da kai ba daidai bane ba, domin ina mai tabbatar maka da cewa shi Allah yake so. Yanzu ka duba maganar da Mai Mala'i, ai maganar nan da i, Allah ma ina tare da maganar da i, domin maganar da i ya ce "I rather die than I betray Gaidam." To irin waɗannan maganganu Allah yake so a dinga yi. Mutumin duk da i maka halacci, i taimake ka a rayuwa, ka san cewa ya taimake ka, amma wai kar ka zama cewa wai kawai saboda ka samu abin duniya. Yau mutane duk sun firgice akan abin duniya.
Yanzu Cikin zaman ka a cikin jam'iyyar APC, kana cikin jam'iyyar APC, kuma ita ce take jan ragamar Najeriya, kuma gashi kana sukar cewa har yanzu ɗan ƙasa bai samu abin da ake so ba.
Abin duniya yanzu shine rayuwa. To ai kowa akan gaskiya isan ni. Ni abin da isa ne Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, saboda wancan dalilin na san yayi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wahala, domin da ni aka dinga sintiri daga Kaduna, Jabi Road zuwa gidan Buhari, za mu je can Bourdillon gidan Tinubu, zuwa Intercontinental Hotel, zuwa Oriental Hotel na Tinubu. Duk abin da aka yi da ni aka yi. Saboda haka na san na ga cewa ya kamata mu yi masa reward, kuma muka yi masa kyakkyawan zato idan ya zo za a zo a fitar da aya a rogo.
Yanzu idan za ku bashi maki, maki nawa za ka bashi?
To ai yanzu Tinubu a'in ma daɗa danna ta ike a rogo. Saboda haka ni ban ga lokacin da a'i za ta fita a rogo ba, ina zan ba da wani maki? Saboda haka duk mutumin da ina tabbatar maka idan kai alheri ka jira, za ka ga alheri, in ma kai akasin haka ka jira. Ni ina mai tabbatar maka da cewa ni shugabanni, billahi lazi, babu abin da ya ɗaɗa ni da su da ƙasa, domin ni abin da nake na traveling agency ɗina, alhamdulillah, ba zan taɓa zama mai zarmiya a zauna a cuci talaka da ni ba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa mu kullum kaga dai rayuwar nan muke ƙoƙari muke da fatan mu ƴaƴanmu da za su taso Allah ya sa su samu rayuwar da ta fi tamu daɗi.
Amma kana ci gaba da zama a cikin jam'iyyar APC, kuma kana wani abu mai kama da sukar manufofin ita gwamnatin APC da take jagorantar ƙasar. Ya kake ganin, baka ganin za a maka kallon kana yi mata kafar ungulu ba?
Ni fa ɗan CPC ne, Congress Progressive Change, CPC, jam'iyyar da Buhari ya kafa. Kuma duk ka san ɗan CPC yanda ka san ƴan Falasɗinawa haka muke. Mu ina gaya maka a rigimar siyasa mu dagage ne. In banda ma dai Buhari duk ya sa wasu sun zama scrap, sun ma daina magana saboda sun sa a ransu cewa Buhari in ya zo za su shiga new era, kuma ba su shiga ba. Amma ni a ciki ma ni ne wanda ban zama scrap ba, saboda an yi tafiyar zumunci a CPC, an yi rigima, babu jihar da ba za ka samu ɗan takarar gwamna biyu ba. Kaduna ka ji an ce, Kano ka ji an ce Muhammad Abacha, gobe a ce Jafaru Isa. Duk ba haka aka yi ba? Maybe ku ba ku da tarihi, amma yanzu za mu ba ku. Yanzu Katsina ka ji an ce wannan Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, jibi a ce Injiniya Nura Khalil. Haka aka dinga yi. Yau ka zo Kaduna, ka ji an ce Kajuru, gobe a zo a ce Sani Sha'aban. Ko ina rigima ce ta turnuƙe. Saboda ina tabbatar maka, rigima irin ta CPC da ƙyar muka tsira da gwamnan jihar Nasarawa. Ko ina rigima ce. Saboda haka ni ɗan CPC na san wani tsoro ne, ko kuma in zo in ga ana tafiya wai a gwamnati ba daidai ba, wai in ce wai zan yi shiru in ga abubuwa suna tafiya ba daidai ba. Amma idan suka gyara, mu muna yi wa shugabanni kyakkyawar addu'a.
Yanzu ya za ka yi da waɗanda za su kalle ka a matsayin kana yi wa jam'iyyar APC ɗin ƙafar ungulu, tunda kana cikin ta dai?
APC fa alphabet ce. Duk ka daina wani wahalar da kanka. Wasu kawai mutane ne za su je su samu su ce APC, su ce ADC, su ce waye, amma what is the subject matter? Menene abin da yake tafiya a jam'iyyar APC shine matters. Amma kar ka dinga wani ruɗuwa da wani alphabet, wani izo ice maka APC, wani izo ice maka ADC. Menene content ɗin? Menene abin da ake aikatawa a cikin APC ko A shine matters. Duk abin da bai daidai da abin da talaka zai ji daɗi ba, wallahi zan taka gefen faranti, domin ni ina mai tabbatar maka da cewa ni so nake ɗan mai karas da ɗan mai yalo i shaƙi fresh air. Domin in aka tafi a haka wannan, kai yanzu shugabanni ma in suna son ma dan Allah duk abin da suke kowa ya zauna lafiya. Yau idan aka ce an yi fixing system ɗin, kowa zai je ya samu kyakkyawar rayuwa, ina ruwan wani da shugabanci? Amma saboda yau komai kaga first priority na duk wata gwamnati to protect life and property. To in ba a samu wannan ba, dole kaga problems yana ƙara yawa akan gwamnatoci, su rasa ma me za su yi. Amma in dai aka ce gwamnati ta yi focusing akan yanda za ta samar wa da talaka rayuwa mai daɗi, wallahi ba ruwan kowa da gwamnati. Amma a yanayin da ina mai tabbatar maka da cewa yau a ce mu a Najeriya fa, in kana experiencing abubuwa da ike faruwa a ƙasashen duniya, magana ma fa ba wai magana ake a'a ta mu ba mu da wutar lantarki, ba ka da inshorar lafiya, kana ji na, ba ka da good education, ba ka da harkar infrastructure, duk wani basic abubuwa, balantana fa akan a kai maganar ma tafiyar a'a irin su manyan sophisticated weapon ɗin nan da mu ƙasan nan za ma a ce wai in za a kawo mana hari, mu duk fa ba mu kai wannan ba fa. Kawai tafiya muke, ba mu san fa inda za a je ba.
Yanzu To a
Kai yanzu kawai fa ni da kai fa cin abinci kawai muke fa mu kwanta. Dan nuclear weapon ɗin nan fa, har a tashi alƙiyama mu fa ba za mu samu ba fa. Duk wani abu na makamin uranium fa, kar kaga wannan hirar in za mu yi ta da kai, duk wani abu da ka sani fa na basic na ɗan adam na ya ji daɗi a tsare maka mutuncinka, mu fa Najeriya ba mu da shi fa. Nigerian Airways ɗin ma kai wanda ma zai ibi mutane baka da shi, balantana kai maganan jirage marasa matuƙa nawa kake da shi, missile, ballistic missile nawa kake da shi, a'a uranium ɗinka mata duk fa mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ka ce ba za a gaya shugabanni gaskiya ba muna azumin watan Ramadana.
Kuna cikin jam'iyyar, kamar yadda kace kuma kuna da kusanci da ita gwamnati, tunda har kana ikirarin yanzu zaka iya taka bakin faranti. Misali, shin wani irin mataki kake ɗauka na ganin cewa gwamnatin ta sauka daga layin da kai bai kake ganin bai yi daidai ba, ta koma inda yake?
Ni kawai abin da nake faɗa gwamnati, ka san ita gwamnati tunda institute is an institution, idan har ka zo media kai magana, za su saurare ka. Shi isa idan zaka yi magana, ni zaka ga usulubin da nake magana da shi, ai zaka ga ba wai ina yin magana mai kaushi ba ne ko kuma in kama sunan shugaba, a'a, bil hikmati wal mau'izatil, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasan. In zaka yi magana da kai kira, to kayi da usulubi mai kyau. Wannan abin da kuke ba daidai ba ne, kuma su ma sun san ba daidai suke ba. Ka gane ko? Ai duk abin da i kawo wa El-Rufa'i duk wannan magana da muke yi da kai, ai shi kaga ya manta da yanda mulki yake. Dole wani abin sai ka ciza ka hura. Yau idan ba kai ba ne, Allah ne yake gaya mana wa tilkal ayyamu nudawulaha bainan nas, jujjuya al'amuran muke. Yau kai ne akan gobe kujeran nan, wani gobe shi zai hau. So duk lokacin da ka gane ba kai kake akan dawo ba, to kayi taka tsantsan. Dan billahi lazi idan aka yi wata kyaci baki ci ba, kyaci kyacin aka yi wani rubutu, aka yi wani kaiwa da komowa, sai ka ji ƙasa tana nema ta koma sama, sama ta koma ƙasa. A Najeriya fa muke fa.
Kai, ina mai tabbatar maka da cewa duk abin da kake tunani a duniya is not possible, to a Najeriya is possible. Kai, ina mai tabbatar maka duk wani philosophy da ka san an je an yi testing a wata ƙasa an ga bai yi aiki ba, billahi lazi in aka zo Najeriya zai yi. Kai, ina mai gaya maka cewa ƙasar nan idan da ƙasar da Allah yake so yake ɗaga mana ƙafa, kullum gashi nan mashasha ake da dukiyar talaka, kaji an ce an saci tiriliyan kaza, an saci, wato duk abin fa da ake sata a Najeriya, idan calculator ka ba scientific bace, kana sa amount ɗin za ta yi hooking. Najeriya ce ƙasar da ina mai tabbatar maka da cewa kawai kowa izo i ɗibi rabansa, ko in abin da za a yi, ai mu muna son check and balance, muna son duk wanda ya saɓa doka, doka ta taka shi. Amma ina son in gaya maka, ita fa yakuwa in an bata ruwa, to shi ma zogale fa a yayyafa masa. In an ce za a yi magana da fighting corruption, 'yan APC mu ma a mu dinga ganin namu ana kama su, ana cewa wane yayi kaza, domin duk wannan abin da muke fa, we must account before God. Za mu tsaya a gaban Allah, kuma wallahi tallahi sai mun wannan abubuwan, duk wannan kwamacalar da muke yi, sai mun maimaita ta.
A ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga gwamnatoci, a sauran 'yan siyasa da kuma ɗaiɗaikun al'umma?
Mu ji tsoron Allah, daga shugabannin har zuwa mu talakawan, domin yau a ce ƙasa kowa abin da iga dama ike yi, ta ci barkatai kawai, kowa ina tafiya ina abin da iga dama, mutane muna yin abu ba tunani, babu lissafi. Fi sabilillahi, ni wato nakan ce ma in ba dan inna Allah sari'ul hisab, Allah shine gwanin masu iya hisabi ba, sai in ce in ka je lahira akwai kallo, domin hisabin 'yan Najeriya mu ma da mutanen duniya da Allah zai hisabi daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma, har namu an gama. Duk wa'annan abubuwan da aka yi a Najeriya, duk wa'annan cukumar da aka yi da kya ci baki ci ba, to wannan kaɗai fa ya isa fa iji tsoron mutum, iji tsoron Allah. Amma shugabannin sai kaga sun yi nisa saboda waɗanda suke kusa da su ba sa gaya musu gaskiya. Yau sai kaga fi sabilillahi a ce mutum wai anya ma mutane ku sun yarda da mutuwa da ranar lahira.
DW Hausa, Hausa, Hausa.